الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بحجه إلى من جزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاهدوا وتر رمضان، hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan uku shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da shehun malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan unguwa tabarakallahu bayan gidan Mandinawa a cikin wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani, wanda muna roƙon Allah da sunayensa masu tsarki da sifofinsa maɗaukaka, Allah ka sa Ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mu yi, Allah ka ba mu ikon yi, na bari Allah ka ba mu ikon bari. Duk abin da aka faɗa a littafin nan na rahama, Allah ka haɗa mu da shi, na azaba Allah ka tsare mu daga gare shi. Jiya mun fara daga ainihin wato aya ta 82. A akar makar lawa, bismillah, la tajidanna ashaddan nasu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Allah ta'ala ya ce latajidanna, wallahi za ka samu ashaddan nasi, mafi tsananin mutane, adawatan wajen ƙiyayya, lillazina amanu, in dai ga waɗanda suke masu imani ne, lamba ta farko su ne al-yahuda, Yahudawa, wallazina ashraku, sai waɗanda suke mushrikai ba su da alaƙa da littafin sama. Wala tajidanna, sannan wallahi za ka samu aqrabahum, mafi kusancin musulmi, mawaddatan, wajen nuna musu ƙauna da samun sauƙi, lillazina amanu, ga masu imani, allazina qalu inna nasara, wayanda suka ce mu nasara ne. Dalika, Allah ya ce wannan abin ya faru ne bi anna minhum qissisina, saboda a cikin su akwai masu ilimi, malamai kenan, wa ruhbanin, sannan akwai masu bauta, masu ibada, wa annahum la yastakbiruna, kuma su ba sa yin girman kai. Jiya mun kawo magana cikin littafin Ma'alimut Tanzil na al-Imam al-Baghawi, wanda muka ce dalilin da yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka bar Makka suka tafi Habasha shine an matsa musu, wanda mutum wajen 82 banda mata da ƙananan yara, haka suka dinga fita ɗaya bayan ɗaya Har suka taru a Habasha, kuma da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da annabi ya fahimci cutarwa ta yi yawa a garin Makka. Allah yana da iko da ya aiko manzon Allah da gudunmawarsa shi kaɗai ba tare da gudunmawar kowa ba. Idan ya ce annabi ya faɗa abu, in ka ƙin yadda, a sa mala'ika ya murɗe ma wuya, magana ta ƙare. Amma Allah sai bai yi haka ba, sai ya ajiye annabi shafin rayuwa biyu. Shafi na Makka aka fuskanci matsaloli. Don me? Saboda dama Allah ya sanya rayuwar annabi cewa da qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. To dan in kun samu kanku a hali na rauni, lokacin da abubuwa ba a hannunku yake ba, ku ba ku da ƙarfi, ku ba ku da adadi mai yawa a guri, ya ya kamata ku yi har lokacin da Allah zai kawo muku mafita, ku da kuna fuskantar matsaloli? Shin rigima da yaƙi ne mafita, ko yaya za a yi? Sosai da aka yi shekara 13, sannan Allah ya ɗaga annabi daga wannan shafin sai ya dawo da shi Madina. To shi kuma shafin rayuwar Madina, annabi ba malami ba ne kaɗai mai da'awa a matsayin annabi manzo. A'a, da ya dawo Madina yanzu a surati ne, shi gwamnati ne. Saboda ka ayoyin da suke sauka a Madina, mahallinsu ya bambanta da mahallin Makka. Wadda in malami bai fahimci wannan ba, to zai zo ya saka al'umma cikin matsala. Hukunci da matsayin da annabi yake ɗauka a Madina hukunci ne na annabi ne shi manzo, kuma gwamnati ce mai zaman kanta yanzu. Amma a Makka ba shi ba ne wannan matsayin. A Makka malami ne shi, annabi ne shi manzo mai da'awa, gwamnati ba hannunsa take ba. To in aka samu wani yanzu ya matsa wa mutane abu biyu ya mayar da su ɗaya, to wallahi sai ya jefa mutane cikin matsala. Kuma wannan shine abin da yake faruwa da mafi yawancin wato wasu a wasu gurare. To wannan abin da ya faru, to shine Allah subhanahu wata'ala sai saukar da wannan abu. To akwai hadisi dogo cikin Musnad na al-Imam Muhammad Ahmad, hadisin Jafar yayin Sayyidina Ali, hadisi mai lamba ta 17,400. An Ummi Salmata ibnat Abi Umayya bin al-Mughira zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan daga Ummu Salma, matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, qalat, take cewa lamma nazalna ardal habashati, yayin da muka sauka ƙasar Habasha, jawazna ko jawarna biha khayra jarin, wato mun yi makotaka a cikin garin mafi alkhairin makotaka. Tunda dama ai annabi sai da ya ba da shaida cewa wannan sarkin mutumin kirki ne, ku ban nan ku je can ku zauna, shi ba zai zalunce ku ba, sannan ba zai bari wani ya zo ya zalunce ku ba. To sai suka tashi suka tafi. Ta ce wato amanna ala dinina ko aminna ala dinina, da muka je ƙasar mun amintu akan addininmu. Wa abadna Allah la nu'za, muka zo muna bauta ma Allah, ba wanda ake cutarwa a cikin mu. Wala nasma'u shay'an nakrahuhu, kuma ba ma jin wani abu wanda muke ki. Sabanin a Makka sanda suke rayuwa, ba su ba, annabi ma yana iya zuwa ya wuce sai a ce ya ayyuhal ladina zila alaihi zikir, ya kai wanda ke da'awar an saukan masa da Qur'ani. Sai manzon Allah ya yago a kalle shi a ce masa innaka lamajnun, kai dai mahaukaci ne. To amma a nan da suka zo, gashi ba ƙasar su bace ta haihuwa, amma ba sa fuskantar wa'annan matsalolin. Falamma balaga zalika quraishan, da lokacin da Quraisha suka samu labari cewa mutane fa nan na sulalewa daga Makka ana tafiya Habasha, banda mata da ƙananan yara da aka tafi da su, an fa samu adadin da ya kai wajen mutum 82 yanzu. To itamaru an yaba asu ilal Najashi fina rajulaini jaldaini. Sai suka zauna suka yi mitin, sai suka ce to yanzu abin da za a yi, a samu maza mutum biyu ƙarfa, a tashi a je a aika a je wannan garin. Amma idan za a aika wa'annan mutanen, wa an yi hudulin Najashi hadaya mimma yustazfaru min mata'i Makkata. Idan an tashi a ɗauki kyautar da ake ganin tana da ƙima Wacce a nan Makka kaɗai ake samun ta, babu irin ta a garin Habasha, a je a kai mai a matsayin cin hanci. Shine mimma yakunu fi Makkata wala yujadu bi ardil Habasha. Wa kana min a'jabi ma ya'tihi minha ilayhi al'udum. To daga cikin abin da yake burge su, suke girmamawa a matsayin tsaraba a lokacin, abu na ƙarshe da za ka yi wa mutumin Habasha idan ka tashi zuwa, ka zo masa da wata irin fata wacce aka je mai ta, aka rina ta, aka gyara ta. Wa ja'alu lahu uduman kathiran, sai suka ɗauko irin wa'annan fatocin da aka gyara na alfarma da yawa, sai suka ba wa'annan mutane guda biyun da suka wakilta su taho garin Habasha. Walam yatruku min batariqatihi bitriqan illa ahadu lahu hadiya. Bitriq shine wanda yake wato alhadiqu bil harbi, ƙwararru waɗanda suke masana yaƙa da kuma al'amarin yaƙi ɗin, waɗanda suke ma'abuta matsayi, kai ka ce duk wanda suka san za a iya ƙirgawa a matsayin babba ne, yana da alaƙa da sarkin, wanda ba za a iya kaiwa zuwa ga sarkin ba sai an gansu. To sai suka taho musu da kyaututtuka. Da suka taho musu da kyaututtuka, thumma ba'athu bidhalika Abdullahi bin Abi Rabi'a bin al-Mughira al-Makhzumi. Sai suka taso Abdullahi bin Abi Rabi'a wa Amr bin al-As bin Wa'il as-Sahmi wa amarahuma amrahum. Sai suka ba su umarnin, to idan kun je ga abin da za ku yi. Wa qalu lahuma, suka ce: idfa'u ila kulli bitriqin hadiyatan. Duk wanda kuka san yana da alaka da Najashi, dan gaba gaba ne, in an je ba za a iya ganin Najashi ba sai an gan shi, to in kun je ku ba shi wannan a matsayin kyauta. Da suka yi haka, sai sun masaluhu, idan kuka je ku miƙa musu wannan, qabla an tukallimun Najashi ya fihi, gabanin ma ku je ku yi magana da Najashi akan me ma ya kawo ku, to ku samu duk wanda kuka san babba ne a gwamnati, ku je ku gana da shi, ku ba shi wannan gabanin a kai ku gaban Najashi ma ku faɗi menene buƙatar da ta kawo ku. Thumma qaddimu lin Najashi hadayahu. To shi ma kansa Najashin akwai kyautar da aka ware masa. Thumma saluhu an yuslimahum ilaykum qabla an yukallimahum. Sannan sai ku ainihin wato tambaye su kuna so a miƙa musu su gabanin ku je ku yi magana da shi. Qalat, wannan matar, wannan baiwar Allah tana faɗa take ta Ummu Salma, fa kharaja fa qadima ala Najashi. Wayannan mutanen guda biyu da aka turo a matsayin wakilai, da suka fito sai suka zo, sai take cewa da suka zo wajen Najashi, wa nahnu indahu bi khairi dari, muna zaune a garin Habasha, hatta gidajen da aka bamu mu zauna gidaje ne na mutuntawa a matsayin mu na baki masu gudun hijira daga wata ƙasa. Wa inda khairi jarin, kuma a wajen mafi alherin makoci. Walam yabqa min batariqatihi bi tariqin illa dafa'a ilayhi hadiyatahu qabla an yukallima an-Najashi. Da suka zo wa'ancan jagororin, ba wanda suka ƙyale, kowa sai da suka miƙa mai kyauta ta alfarma gabanin su je su yi magana da shi Najashi. Sun maƙala li kulli bitiriqin, sannan suka ce ma kowanne daga cikin wa'ancan ma'abuta matsayi wa'anda sai an gan su tukunna kafin a ga Najashi, sai suka ce musu: innahu qad saba ila baladil malik minna gilmanun sufaha. Akwai wasu fa yara wawaye sun karkace, sun bar addinin da aka saba, sun shigo garin nan naku. Da aka fara na qaumihim, sun raba da addinin mutanensu. Wa qad ba'athna wa ja'u bi dinin mubtada'in, sun zo da wani kirkirarren addini. Kaji tun a lokacin wai kaji addinin musulunci ne kirkirarre. Dan haka la na'rifuhu nahnu wala antum. Addinin da suke kai ma abun mamaki, mu da ku ba wanda ya san wannan addinin. Kaga wannan din neman yaya za a gamsar da su cewa an fataho da bala'i ha. Mu da ku wallahi wannan addinin ba wanda ya san da shi. Wa qad ba'athna ilaykum ila al-malik fihim ashraf qaumihim. To an turo mu a matsayin mu nan mafi darajar mutanen mu ko cikin masu daraja, aka turo mu zuwa ga mai mulkin ku, linaruddahum ilaihim. Abinda muke so yanzu shine muna so a ba mu dama mutanen nan a ba mu su mu koma da su.
Fa idza kallamna al-malika fihim, idan kun je za ku yi magana da yallaɓai akan mutanen nan da muka zo saboda su, fa tushiru alaihi bi an yuslimahu ilaina, kawai abin da muke so ku yi ishara kawai ku nuna cewa kai abin da kuke da buƙata, mutanen nan fa tun daga mutanensu sun zo, a ba da su ko su koma da su. Wala yukallimuhum, kada ma ku yadda ku bari a ba su dama su yi magana. Fa inna qaumahum a'la bihim aiban, domin mutanensu sun fi kowa basira dangane da su. Wa a'lamu bima abu alaihim, sannan su suka san akan me suke aibata su. Faqalu lahum, sai suka ce musu na'am, eh to haka za a yi. Lallai idan mun je tun da mu ne yan gaba gaba, mu za mu fara magana, ga baki sun zo, to muna zuwa za mu yi labai bayani, kuma duk yadda za a yi ba za mu bari ma su yi magana ba dan kar ma a samu matsala. Da aka tashi aka tafi, faƙalu lahuma, sai suka ce musu na'am, innahuma qarraba hadayahu ila najashi, suka je suka kaiwa yallaɓai tashi kyautar. Faqabilaha minhuma, ikarba daga wayannan mutanen guda biyu. Thumma kallamahu, sannan sai suka fara masa magana. Faqala lahu, suka ce masa ayyuhal maliku, ya kai ranka ya daɗe, innahu qad saba ila baladika minna gilmanun sufaha, wasu wawayen yara sun karkacewa addinin da muke kai, sun gudo daga ƙasanmu sun shigo garinka. Da aka fara dina qaumihim, sun raba da addinin mutanensu. Walam yadkhulu fi dinika, kuma da suka zo nan din ma sun ki shiga addininka. Waja'u bi dinin mubtada'in, kuma sun zo da addinin kirkirarre. La na'rifuhu, mu kanmu ba mu san addinin da suke kai ba, nahanu wala anta, kai ma din da suka zo gudun hira baka san ko wani addini suke ba. Kaga da tsiya da tsiya dai dan ya gane cewa fa to fa bala'i fa ya shigo mai gari. Eh, to kuma wani lokaci zaka ga cikin abin da ake hada rigima, in aka sa da an cewa abin nan abu ya hada da alaka da addini, yanzu ne sai ga ƙasa ta yi mutu. To da suka faɗa haka, wa qad ba'athna ilayka fihim ashraf qaumihim, an aiko daga cikin mutanensu masu daraja su zo gurinka, min aba'ihim, daga cikin iyayensu, wa a'mamihim, da ammominsu, wa asha'irihim, da jama'arsu, litaruddahum ilaihim, dan ka ba da dama a mayar da su inda suka fito. Wa hum a'la bihim ayban, don waɗannan mutanen da suka zo, mu da muka zo daga cikin su mun fi ka sanin ko su waye. Wa a'lamu bima abu alaihi, sun fi ka sanin akan abin da suka aibata mutane akan shi. Wa tabuhum fi, sannan suka zargi mutane akan shi. Qalat, sai Ummu Salma take cewa, walam yakun shay'un abgada ila Abdullah bin Abi Rabi'a wa Amr bin al-As, babu wani abu wanda ya fi fusata Abdullah bin Abi Rabi'a da Amr bin al-As min an yasma an-Najashi kalamahu, akan a ce Najashi ya ba da dama a saurari raguwar sahabban, tunda ai abin da aka shirya su wa'annan an yi da su cewa in sun je su su bayani. Kaga su sun yi bayani, sannan kuma an ba wa'annan jakadojin guda biyu daga Makka da suka naɗo sun yi bayani a gaban yallaɓai. To yanzu abin da suke so, kwata-kwata kada a saurari sahabban manzan Allah. Kawai ana gama magana ranka yadda ya ce to abin da za a yanzu, to tun da ku kun zo, ku mutanen ku suka turo, to ku tattara su su bar ƙasan nan. Abin da za a yi kenan. To ba abin da zai fusata wa'annan jakadun da aka turo guda biyu irin a ce a ba sahabban manzan Allah dama su yi magana. To da wannan abin ko i faru, da aka samu wannan matsalar, shikenan faqalat batariqatuhu hawlahu, sai waɗannan shugabannin da dama sai da aka gansu kafin a gana dashi, sai suka faɗa a gefen shi, sai suka ce sadaku ayyuhal malik, eh ranka ya daɗe, maganar fa da mutanen nan suka faɗa daga Makka da suka to a matsayin jagorori, to gaskiya suka faɗa fa. Tun da ya kaga an naɗo su sun taho, mutanen nan sun je sun ƙirƙiro wani sabon addini, sun saba mutanensu. Kai ma ɗin da suka zo nan ba fa addinin ka suke kai ba. To wallahi abin da suka ce a ba da mutanen nan su koma da su, to fa shine abin duba. Lallai muna ganin a kwashe su kawai, a ban musu kayan su kawai, a yi sama da su kawai. To shikenan da aka yi haka, Sai yake cewa sadaqu ayyuhal maliku, qaumuhum a'la bihim ayban wa a'lamu bima abu alaihim, fa aslimhum ilaihim, ka miƙa su zuwa gare su. Wala yaruddahum ila biladihim wa qaumihim, su mayar da su zuwa ga mutanensu da jama'arsu. Qalat Ummu Salma, tace fa gadiban Najashi, wannan abin sai ya fusata Najashi. Kaga dama annabi ya ba da shaida, ya ce a tafi a je a zauna, bai zalunci ba zai bari a zalunci wani ba. Za ku ga manzo Allah ba zai yi ƙarya ba wallahi, sai gaskiya. Dan inda da aka je ya saurari ɗaya ɓangaren ya ƙi sauraron sahabban manzo Allah, kaga zalunci ya shiga ko? Kaga manzo Allah ya ƙarya. To tunda ko annabi ya ce a je, ba zai zalunci kowa ba, kuma ba a zaluntar wani a gabansa. Shi yasa yanayin yadda ya saurari statement ɗin, ya ga daga bayani kawai su waɗannan da suka zo a matsayin jakadoji ba su da wata buƙata sai a bayar da su su koma da su inda suka fito. Sannan waɗannan su kuma waɗanda suke sai an gan su kafin a gan shi, kawai sai suka ce eh, ranka ya daɗe, gaskiya suka faɗa. To daga nan sai Najashi sai ya fushi. Sun maƙala, sannan sai ya yi magana, fa gadiba, ya ƙara yin fushi, sai da ya fushi yana yin nuna fushi har su uku lokaci ɗaya. Sun maƙala, sannan sai ya ce lahimullahi, ma'anarsa shine ina rantsuwa da Allah, idan la uslimuhum ilaihima. Yace to tunda haka ne, wala ba zan ɗauki mutanen nan in miƙa su zuwa ga mutanen nan da suka zo ba. Wala ukadu qauman jawaruni, ya ce ba yadda za a yi a ƙulla makirci ga mutanen da suka zo suka yi makotaka da ni, wa nazalu biladi, suka sauka ƙasata, wa taruni ala man siwaya, suka zaɓi su zauna da ni akan wani na. Yace wallahi mutanen da suka sauka ƙasata suka zo makotaka da ni suka ayyace akwai sarakuna, akwai ƙasashe, amma me yasa ba su zaɓi su je wata ƙasar ba, ni suka yadda su zo ƙasata su zauna? Hatta ad'uhum fa as'alahum ma za yaqulu hadani fi amrihim. Yace sai na kira su, ga ku ga su, in ji wa'annan mutanen abin da suka faɗa akan ku gaskiya ne. Kaga wannan shine adalci a matsayinsa na mai mulki, yallaɓai. To da aka yi haka, fa in kanu kama yaqulani aslamtuhum ilayhima, in abin da waɗannan mutanen suka faɗa cewa da gaske mutanen da sun zo da sabon addini, sun saba ma kowa da kowa, ni ma kaina ina da matsala da su, shikenan sai in miƙa su, sai in mayar da su zuwa gare ku, kuma mayar da su zuwa ga mutanensu. Wa in kanu ala ghairi zalika mana'atuhum minhuma, in ku abin da ku biyun nan kuka faɗa ba haka yake ba, ba fa zan ba ku dama muku tafi da mutanen nan ba. Yace wa ahsantu jiwarahum, sannan zan kyautata maƙotakata da su, ma jawaruni, matuƙar suna maƙotaka da ni. Qalat, take cewa summa arsala ila ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan dambarwar fa da aka yi ta yi a lokacin sahabbai ba ma sanan ba su sani ba. To daga baya sai ya ga abin da zai yi, bari ya aika wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya aika wa sahabban manzon Allah, fada'ahum, sai ya kira su. Falamma ja'ahum rasuluhu, lokacin da ɗan saƙon wato shi wannan Najashi izo musu, ijtama'u, sai suka taru. Thumma qala ba'dhum li ba'd, sai sashi ya ce wa sashi, ma taquluna lirrajul idza ji'tumuhu? Yanzu dai gashi yalla ya aiko yana kira, kuma ba mu san dalilin kiran ba, amma dai yadda ake wata matsala ce ta faru, tunda mun san mutanen nan sun shigo garin nan ba fa alheri ba ne zai kawo su. To me za a ce masa idan an je? Qalu, sai suka ce, naqulu wallahi ma allamana wa ma amarna bihi nabiyuna sallallahu alaihi wa sallama ka'inun fi dalika ma huwa ka'in. Suka ce wallahi in mun je, abin da manzon Allah ya koya mana ya sanar da mu, ko me zai faru ba za mu sauka kan shi ba, shi za mu faɗa, akan shi za mu tsaya. Falamma ja'uhu, lokacin da suka zo wajensa, wa qad da'an Najashi asafiqatahu ko asaqifatahu, Najashi ya sa an kira malamai wayanda suke da alaka da ilimin Injila. Fa nasharu masahifahum hawlahu, kowa sai ajiye injilarsa a gaba. Sa'alahum, sai ita tambaye su, fa qala, sai ce, Ma hadha ad-din alladhi faraqtum fihi qaumakum? Yace ga mutanen nan sun zo, an ce kun zo da wani sabon addini, kun rabu da mutanen ku akan shi. To ga malamai nan, wa'annan sun san Injila ko? Tunda dama ahlul zikir da Qur'ani kaga yana cewa asali fasalu ahlul zikir, wanda suke da alaka da ilimin Attaura da Injila su ne ahlul zikir din. Wayanda ba su da alaka da littafin sama, in rigima ta taso, Allah sai ya ce bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, bil bayyinati waz zubur. To sai ya ce to ga sunan, sai ya ce musu ma hadha ad-din alladhi faraqtum fihi qaumakum, wani addini ne kuka rabu da mutanen ku akan shi? Walam tadkhulu fi dini, ni da kuka zo nan ba ku shiga addini na ba, wala fi dini ahadin min hadhihi al-umam, sannan ba ku shiga addinin wata al'umma daga cikin al'ummomi ba. Qala, sai ta ce fa kana alladhi kallamahu Jafar bin Abi Talib. Sai zamanto wanda aka wakilta yi magana da yalla mai shine Jafar yayin Sayyidina Ali. Fa qala lahu, sai ya ce masa ayyuhal malik, ya kai yalla bai, ranka daɗe, bari ka ji, kunna qauma ahal jahiliyyati, mu mutane da muna cikin jahiliya, ba mu da alaka da kowane addini. Na abudul asnama, muna bauta ma gumaka, wa na akulul maitata, muna cin mushi, wa na atil fawahisha, muna zuwa ma alfasha, wa naqta'ul arhama, muna yanke zumunci, wa nasi'ul jiwara, muna munana makotaka, ya akulul qawiyyu minna da'ifa, mai ƙarfi ya danna mara ƙarfi, kashin dankali, yan ƙanana a ƙasa, manya a sama, haka ake yi. Fa kunna ala zalika, muna cikin irin wannan rayuwar ne fa, hatta ba asallahu ilaina rasulan minna, har sai da Allah ya turo ɗan saƙo daga cikin mu, na arifu nasbahu, mun san nasabarsa, mun san waye babansa, mun san waye mamarsa, sannan wa sidqahu, mun san gaskiyarsa, wa amanatahu, sannan mun san amanar mutumin nan, sallallahu alaihi wasallama, wa afafahu, mun san kamewar mutumin nan. Da haka wasu da wannan suka yi kiyasi, mutumin da ya rayu shekara 40 bai taɓa cin amanar kowa ba, bai taɓa ma kowa ƙarya ba, bai taɓa ha'intar kowa ba, anya zai yi a hankali rana ɗaya ya miƙe kuma ya rasa wanda zai wa ƙarya sai Allah? Ke yasa kaga Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan manzon Allah ya zo yana karanta musu ayoyin Allah bayyanannu, Allah ya ce qala alladhina la yarjuna liqa'ana, wayanda ba sa fatan haɗuwa da mu sukan kalli manzon Allah ya ce i'ti bi qur'anin ghayra hadha aw badil, ka zo da wani qur'ani in kana so mu bi ka, ko wannan a dan yi canje canje. Allah ya ce kul, ka ce musu ma yaqulu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ba zan iya canzawa ba daga wurina, in attabi'u illa ma yuha ilayya, ban komai sai abin da Allah ya mun wahayi, inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim, saboda ina jin tsoro in na canza akwai fa azabar wuni babba tana nan zuwa. Allah ya sake cewa kul, ka ce musu law sha Allah, da Allah bai ga dama, ma talautuhu alaikum wala adrakum bi, da ban zo na karanta muku Qur'ani ba, da ban sanar da ku shi ba, saboda faqad labistu fikum umran min qabl, ai na zauna cikin ku shekaru da yawa, su ne shekara 40, sanda Allah bai aiko ni ba, ai ban miƙe na ce muku Allah ya aiko ni ba. Allah ya ce ka ce musu afala ta'qilu, da Allah ba za ku yi hankali ma? Sai Allah ya ce to faman azlama mimman iftara ala Allah kadiban aw kadzaba bi ayati. Matsala bi, babu mafi zalunci a duniya, Allah bai aiko ka ba ka miƙe ka ce ya aiko ka kai annabi. Shi yasa ba wanda ya taɓa wannan da'awar bai wulaƙanta ba. Ka sa rigar annabta, Allah bai aiko ka ba ka miƙe ka ce kai annabi ne, aw kadzaba bi ayati. Ba kuma wanda Allah ya taɓa aiko annabi ya ce annabin ƙarya yake, shi kuma bai wulaƙanta ba. Matsala ce guda biyu: Allah ya turo mutum mai gaskiya ka ce ƙarya yake yi, ko kuma kai maƙaryaci ne ka miƙe ka ce gaskiya ka zo da ita. Shi yasa Allah sai ya ce innahu la yuflihul mujrim, to mujrimai kan ba za su samu babban rabo ba, in ji Allah. To shi yasa ya faɗa masa wannan, sai yake cewa fada'ana ila ilallahi, sai ya kira mu zuwa ga Allah ne wahidahu, dan mu kadaita Allah shi kadai, wa na'budahu, mu bauta ma Allah shi kadai, kar mu hada shi da kowa, wa nakala ma kunna na'budu nahnu wa aba'una min dunihi, mu yi watsi da abin da mu muke bauta ma da iyayenmu wanda ba Allah ba.
Min alhijarati, na duwatsu, wal ausani, da gumaka. Wa amarna bi sidqil hadisi, wannan annabin da ya umarce mu da mu zamanto muna da gaskiyar zance, wa ada'il amanati, mu zama muna ba da amana, wasilatar rahimi, da sadar da zumunci, wa husnul jiwari, da kyakkyawan makotaka, wal kaffi anil haram, da makami akan haram, wad dima'i, mu daina zubar da jinin juna. Duk wannan annabin fa da ya zo, aikin da yake yi kenan ba. Wa nahana anil fawahishi, ya hana mu abin da yake alfasha ne, wa qawliz zuri, ya hana mu faɗar zur, wa akali malil yatim, ya hana mu, ya ce mu daina cin dukiyar marayu, wa qadhfil muhsanati, mace kamammiya a daina mata sharri da qadhafi. Wa amarana an na'budallaha wahdahu la nushrika bihi shay'an, ya umarce mu bauta ma Allah, kar mu hada shi da kowa. Wa amarana bis salati waz zakati was siyami, ya umarce mu da sallah da zakka da azumi. Fa addada alaihi umur al-islam, ya dinga lissafa masa al'amuran musulunci da manzo Allah yake umarnin yana cewa su yi kaza, su bar kaza. Fa saddaqana, mu kuma annabin nan da ya zo muka gasgata shi, wa amanna bihi, muka yi imani da shi, wattaba'ana, muka bi shi, ala ma ja'ana bihi wa ala ma ja'a bihi, akan abin da ya zo da shi. Fa abadna Allah wahdahu, muka bauta ma Allah, wa lam nushrik bihi shay'an, yanzu ba mu hada Allah da kowa. Wa harramna, muka haramta wa kanmu, ma harramana amma harrama alaina, abin da manzo Allah ya ce mana haram ne, mun yadda haram ne. Wa halalna ma ahallalana, abin da ya ce mana halal shi muka ɗauka halal ne. Fa ada alaina qaumuna, to daga nan ne waɗannan mutanen namu suka fara gaba da mu. Daga nan ne fa addabuna wa fatanuna, suka dinga azabtar da mu, suka zo suna fitinar mu, an dinina, akan addinin mu, liyarudduna ila ibadatil awsani, suna so sai mun koma mun ci gaba da bautar gumaka, min ibadatillahi, mun daina bautar Allah, wa an nastahilla ma kunna nastahillu min al-khaba'isi, suna so sai mun koma abin da yake na datti wanda annabi zo ya cire mu daga ciki, ya ce mu daina alaka da shi, suna so sai mun koma mun ci gaba da alaka da wannan dattin. Falamma qaharuna, lokacin da suka nuna mana kun ƙarfi, don gwamnati a hannunsu take, ga kuɗi, ga manya suna wancan ɓangaren, wa balamuna, suka zalunce mu, wa shaqqu alaina, suka takura mana, wa halu bainana wa baina dinina, suka yi ƙoƙarin sai sun kange tsakaninmu da wannan addinin. Kharajna ila baladika, ranka daɗe, wannan shine dalilin da yasa muka baro garinmu muka taho ƙasar ka. An fahimta yi. Waqtarnaka ala man siwaka, muka zaɓe ka akan wani, dan manzon Allah ya ba da shi da cewa bai zaluntar kowa. Wa ragibna fi jiwarika, muka yi kwaɗayin makotaka da kai. Wa rajauna, muka tsammani cewa Allah nuzlama indaka ayyuhal maliku, cewa ba za a zalunce mu a gurinka ba. Qala, sai take cewa, fa qala lahu najashi, da Najashi ya ji wannan bayanin ya kama shi, sai kalli Jafar yayin sai na Ali, sai ya ce: hal ma aka mimma ja'a bihi anillahi min shay'in? Ko akwai wani abu tattare da kai wanda wannan annabin ya zo da shi daga gurin Allah? Qalat, fa qala lahu Jafar, sai Jafar bin Abi Talib ya ce masa na'am. Fa qala lahu, sai ya ce masa Najashi, fa qara alayya, to karanta min inji. Fa qara'a alayhi sadran min kahfi min kaha ya ayyusar, ya ɗauko suratu Maryam tiryan tiryan, aka gama da maganan Zakariya da maganan Yahaya, aka zo aka fara waje kulfil kitabi Maryam. An fahimta yi. Idan tabarat min ahliha makanan sharqiyya, aka zo maganan haihuwarta, aka zo aka tiki zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq alladhi fihi yamtaru. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Faktalafa al-ahad, duka waɗannan ayoyi. Fa baka wallahi Najashi, ana karanta Qur'ani sai ga Najashi yana kuka, hatta akhdala lihiyatahu, har sai da ya jika gemun sa. Wa bakat asafiqatuhu hatta akhdalu masahifahum hina sami'u ma tada alayhi. Wa'annan malaman da aka kira suka ajiye Injila a gaban su, haka kowanne ya kuka sai da hawaye ɗigo ma Injilan.
Saboda tasirin abin da suka ji. Ai shi yasa zaka ga a gaba, wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Zaka ga idanun na zubar da hawaye saboda abin da suka sani na gaskiya. Da aka yi wannan, sun maƙalan Najashi, sai Najashi ya ce, inna hadha, lalle wannan abin da ka karanta, wallazi ja'a bihi Musa, da abin da Annabi Musa ya zo da shi, la yakhruju min mishkatin wahida, wallahi sun fito daga asali guda ɗaya ne. Sai ce musu, in taliqa fa wallahi la uslimuhum ilaykum abada. Wa'annan jakadun guda biyu da aka turo, sai ce ku tashi ku bani wuri. Yace ba yadda za a yi mutane irin waɗannan haka ko in ɗauke su in miƙa ku ku koma da su. Abin da ya faru kenan. Wala akadu, ba kuma a wato ƙulla mu wani makirci in ya zo gurina. Kaga wannan shine cikar kamalar adalci ga shugaba. Duk yadda wani zai zo kawo maka ya ce to ranka yadda an ce kaza wani, to in kana ƙoƙarin titsiye wanda ya kawo magana da wanda aka kawo magana a kan shi, to mutane za su kiyaye kawo maka magana in ba su shirya ba, dan sun san za ka yi titsiye. Kamar wasa yi ranka daɗe kaza kaza kaza, sai ya gama sai ka ƙyale shi, sai an ci karo da wancan sai ka ce eh wani eh zo, ga wani nan ɗazu ya zo ya ce kaza kaza, kai mai abin da ya faɗa. Don kai ma mutum ɗaya biyu haka uku huɗu biyar 10, to yanzu nan za ka labari ya zagaya, sai a ce to wallahi a ba hankali. Matsalar shi ne in ka je ka faɗa ma yallaɓai magana, ana zaune, wallahi wanda kai magana a kai shi da an ci karo zai ce sai ka maimaita abin da ka faɗa. To in kai haka, saboda wani lokaci labarin ƙarya yana da matsala, an fahimta yi, to ba kuma kowa ba ne Allah ya sa mai kamalan nan, bari a kawo labari akan wani, bari in sai yin ƙoƙari in dan bincika in ga me gaskiyar abu, musamman masu mulki. Shi yasa ku ga hadisin da muka karanta dogo da ke cikin Sunan Tirmidhi, manzo Allah ya ce in Allah yana nufin shugaba da alheri sai ya sanya bitanatahu, abokan sirrinsa wanda ke kulle ƙofa da shi, suna umartar sa da kyakkyawan abu, suna hana shi da mummunan abu. In kuma Allah ya nufe ku da shiga bala'i, to sai ya zamanto sai mutanen banza su zagaye shugaba. Shi yasa Bahaushe ya ce ba a mugun sarki sai mugun wa. Ashe duk shugaban da ya haɗu da miyagu na zagaye da shi, wala ko yana so yi ma al'umma abun arziki, in ba Allah ba ne ya kiyaye, da wuya ya iya. Yasa ga annabi da ya gama magana sai ya ce to tsararre shine kai wanda Allah ya tsare. To shine a nan gurin sai ya faɗa haka. Qalat Ummu Salma, sai Ummu Salma tace falamma kharaja min indihi, to lokacin da suka tashi suka fita daga wajen yallaɓai, qala Amr bin al-As wallahi lanunabbi annahum gadan aibahum indahum. Sai ce to wallahi ai suna da wani aibu koyi, ba dai gobe za a dawo ba, gobe za mu sake dawowa sai mun faɗi wani aibu. Qalat, ce ta yake faɗa cewa thumma asta'salu bihi khadra'ahum, sai ce wannan damar da suka samu ta zama garin nan wallahi sai mun tumbike ta. Shi kaga bai haƙura ba shi wannan. Qala, sai ta ce fa qala lahu Abdullahi bin Abi Rabi'a, sai Abdullahi bin Abi Rabi'a ya ce masa, ɗaya daga cikin mutanen da suka taho, wa kana atqar rajulaini fina, yana daga cikin mutanen wato kirki a cikin mu. Sai ya ce masa la tafa'al, kada kai haka, fa inna lahum arhaman. Yace mutanen nan fa ko da sun zo da wani addini harin kai kuma kamanta akwai zumunci tsakanin mu da su, tunda dai an yi wannan ba akwai lafiya ba, yalla bai ya fatattake mu, ya kamata a hakura. Ya za ka ce sai ka je ka sake wani tunanin, kai dai hankalinka ba zai kwanta ba sai ka ga yadda aka yi aka tumɓuke su. To da ya ce masa kada ya haka, wa in kanu qad khalafuna, ko da sun saba mana, qala sai ce wallahi la ukbirannahu, gobe sai na ba yalla bai labari, annahum su ɗin nan yaz'umuna anna Isa ibn Maryam abdu. Ai daga cikin ma abin da suke faɗa suna cewa annabi Isa ba Allah ba ne, bawan Allah ne. To billahi da gobe sai na faɗi wannan, sai na fasa kwai. Ai wannan ba mu faɗe ta a gaban yallaɓai ba, to amma bari gobe a dawo, wallahi sai na faɗa suna cewa Isa ɗan Maryamu. Qala tace thumma gada alaihi algara, da gari ya waye, fa qala lahu ayyuhal maliku, Da aka sake dawowa sai shi ya ce, ranka daɗe, innahum yaquluna fi Isa ibn Maryam qawlan azima. Wallahi barka ne, ba dai kana girmama Annabi Isa ba? To in muka faɗa maka babban magana gurungun ɗumama ɗin ɗuma da suke faɗa kan Annabi Isa, sai hankalinka ya tashi, ranka ya. Wata babban magana suke faɗa. Fa arsil ilaihim fas'alhum, ka aika ka ce su zo ka tambaye su. Yaquluna fi Isa ibn, ka aika ka ce su zo, amma yaquluna fi, me suke faɗa akan shi? Qala, sai ta ce fa arsala ilaihim yas'aluhum anhu, sai ya aika ya ce su zo, zai tambaye su akan Annabi Isa. Qala, ta ce wa lam yanzil bina misluhu. To daga jin cewa ya aiko ya ce mu zo, ta ce sai muke jin kaman wata matsala ce za ta sauka gare mu wacce bata taɓa sauka ba. Fashtama alqawm, sai mutane suka taru. Fa qala ba'dhum li ba'din, sati ya ce wa sashi, ma za ta quluna fi Isa idza sa'alakum anhu? To yanzu in kuka je in ya tambaye ku akan lamarin Annabi Isa, me za ku ce? Qalu, suka ce, naqulu wallahi fihi ma qala Allah. Abinda Allah ya ce akan Annabi Isa, wallahi shi za mu ce, ba za mu ƙara ba, ba za mu rage ba. Wa ma jaa bihi nabiyuna ka'inan fi dalika ma huwa ka'in. Da abin da annabin mu ya faɗa akan Annabi Isa, duk abin da Allah ya hukunta za mu ɗauka. Falamma dakalu alaihi, lokacin da suka shigo wajen shi, qala lahum, sai ce musu, ma taquluna fi Isa ibn Maryam? To an ce kuna faɗan wata magana ma dindima akan Annabi Isa. To tunda sun ce qaulan aziman, kai ka rantsi da Allah sama za ta faru. To me kuke faɗa akan Annabi Isa, tunda an ce kuna faɗan wata babban magana? To sai ya ce, faqala lahu Jafar bin Abi Talib, sai Jafar ya ce, naqulu fihi alladhi jaa bihi nabiyuna, muna faɗa akan sa abin da annabin mu ya zo mana da shi. Sai ya ce, huwa Abdullahi wa rasuluhu wa ruhuhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam al-Azra al-Batul. Yace abin da muke faɗa kenan, Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ruhi ne daga wajen Allah, sannan kalmarsa ce wacce aka jefa zuwa ga Maryam wacce take albatul. An ce mata albatul ne, hiya almunqati'atu 'anir rijali la shahawata lahum fihi, matar da ta yanke wa mazaje ba ta da alaka da su. Qala, tace fa daraba an-Najashi yadahu ila al-ard fa akada minha udan. Daga nan ne Najashi ya daki hannunsa ya ɗauki sanda. Thumma qala, sannan sai ya ce musu, ma ada Isa ibn Maryam ma qulta hadha al-ula. Yace abin da ka faɗa akan Annabi Isa daidai yake da wannan sandar da ke hannuna da babu abin da ya canza ta. Fatanaqarat batariqatuhu hawlahu hina qala ma qala. To wa'annan yan gaba-gaban da dama sai da su aka gan shi, su kuma daga nan sai abin ya fusata su lokacin da suka ji maganganun da Najashi yake. Tunda ai asali an haɗa baki da su, buƙatar shine duk yadda za a yi fasahabban da suka yi hijira suka taho Habasha a ba wa'annan mutanen guda biyu. Kuma kaga sai dai in an fita wajen ƙasar su wani abu, amma tunda gwamnati ce za ta miƙa su ta ce gashi nan a fita da su, dole su fita su bar ƙasar, dole ne. To wannan maganar da ya faɗa sai ta fita sa su, sai ya ce wa inna khartum wallahi, wato izhabu fa antum sumul bi ardi was, ya ce ku tafi, ya ce wa sahabbai, ya ce wallahi in dai kuna zaune a cikin ƙasar nan tawa, to kuna zaune cikin aminci. Daga nan yasa aka yi doka a gari, ya ce man sabbakum gurima, ya ce duk mutumin da ya zage ku sai na sa an sa mai tara. Summa man sabbakum gurima, wanda ya ƙara zagin ku kuma in mutum yayi in sa a sake sa mai tara. Fama uhibbu li anna li dabran, ya ce wallahi a ce ina in samu dutsen zinari ba shi ya mun kuma alheri ba sama da a ce kuna zaune a cikin garin nan a matsayin baki. To shikenan, wa anni azaitu rajulan minkum ruddu alaihima hadayahuma, ya ce a ce ku zo bisa ga aminci kuna kyautata min zato ina shugaba, ya ce da a cutar da ku a ina da dama, ya ce wallahi da in haƙura kar a cutar da ku ya fi min alheri akan a ɗauki dutsen zinari a bani. Sai ya ce kyautar da aka kawo mai, tunda dama shi ma an kame tashi kyautar ko, sai ya ce ruddu alaihima hadayahuma, wayannan yan jakadodin da suka zo kuma ya musu da kyautar da suka zo da ita.
Fala hajata lana biha. Yace ni a matsayina na yallaɓai, tunda na fahimci asali kyautar nan da suka zo da ita a shiratawa ce, sun bani ne dan ta ba su damar mutanen nan kar a yi musu adalci, a ɗauke su a koma da su, to ban buƙatar kyautar, su koma da ita. Sai ya ce fa wallahi ma akhadha Allahu minni rashwata hina radda alayya mulki. Yace lokacin da Allah ya dawo min da mulki na, wata rigima da aka yi a bayana, ai ni ba rashawa na ba Allah ba. Sai yake cewa fa akhadha rashwata fihi wa ma ata an-nas fiya fa atiyahum fihi. Yace ba yadda za a yi mutane su mun biyayya a lokacin da ba da dama, yanzu ni kuma lokacin da nake da dama ba zan yi wa Allah biyayya ba, ina da ƙarfin mulki. Fa kharaja min indihi maqbuhaini marduda alayhima ma ja'a bi. Sai suka fita wa'annan jakadodin suna abun kunyata. Wa qamna indahu bi khairi darin, muka ci gaba da zama a wajen Najashi da mafi alherin gidaje. Wannan ita ce doguwar kissar abin da ya faru a wancan ainihin wato lokacin da wasu ababe da suka faru. Shi yasa malamai suka ce a cikin wannan hadisi za ka samu na farko akwai bayanin shiddati iza'i kuffar Quraish, bayanin tsananin cutarwar da kafiran Qurayshawa suka yi ma addinin musulunci. Shi yasa kaga nan gurin Allah da ya tashi kawo lamba ta ɗaya wajen ƙiyayya, ya kuma rantsi ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lilladina amanu alyahud, sai ce walladina ashraku. Da haka shi yasa can ma ƙiyayyar da zai haɗa ta da ya ce latubulawunna fi amwalikum wa anfusikum, sai ce wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, su ne yahudu, sannan wa min alladhina ashraku, sai mushrikan Makka. Na biyu, shar'antuwar hijira firaran biddini ila haythu ya'malu al-insanu ala dinihi. Shar'antuwar hijira ka gudu da addininka dan ka gane babu abin da yake addinin muhimmanci. An fahimta yi? Kaga gina ƙasa yana da kyau, gina gari yana da kyau, amma akwai lokacin da in an zo da garin da ƙasar koda sun ginu, in za a raba ka da addini, gara ka haƙura da garin da ƙasar, ka batta ka cokal, ka je inda za ka bauta ma Allah, ko fili ne ba garin ba ƙasar, dan ka gudu da addini ya fi maka alheri. Wannan yasa kaga Allah yana ta ishara a suratul Ankabut, yana ce musu ya ibadiyal ladina amanu inna ardi wasi'a, ai ƙasata tana da yalwa, da haka ni kaɗai ya kamata ku bauta ma. Sana abu na uku, bayanin cewa anna dinal anbiya wahid wa huwa al-islam, addinin annabawa ɗaya ne, shine musulunci. Abu na huɗu shine bayanu ma kana alaihi najashi min al-adli wa adamil muhabati, bayanin abin da Najashi yake kai na adalci a wancan lokacin. Sana abu na biyar, hadisin yana nuna falalan Jafar yayin Sayyidina Ali, saboda sahabbai sun gabatar da shi wajen yi magana. Don an je wajen irin wannan, da Allah kada kowa ya ce sai yayi magana, don wani zai je yi magana da za ta ja a daure ku wallahi. Ko kuwa su kuma mutanen mu wani lokaci suna da san iyawa ne. A je waje a zaɓi wasu su yi magana bisa ga wakilci, wani yana ganin bai ba, dole fa a bashi dama ya magana ya fito da kanshi ba. To garin ya fito da kanshi sai ya zama ku. Ana samun wannan ko ba samu? Ana samu. Saboda ita magana da kake gani wajen iyata da yin ta lokacin da ya dace da sanda, tawfiki ne daga gurin Allah. Wannan yasa kaga da aka aiki Annabi Musa ya tafi, ya ce Allah wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisana. Allah ga dan uwana Haruna ya ma fi ni fasahar magana, ka aike ni tare da shi, saboda yana da buƙatar wannan. Sannan abu na shida, husnu ardil islam wa bayani, kyakkyawan yadda Jafar ya bujuro da musulunci a gaban Najashi. Sannan abu na bakwai, ihtimalul islam ala kulli khairin wal bu'd an kulli sharri, yadda musulunci ya tattaro kowane irin alkhairi da nisanta kowane irin sharri. Sannan abu na takwas, hadisin yana nuna mana haɗarin rashawa. Ku duba ku gani tun a wancan lokacin da za a tafi ma da wasu buƙata, sai da aka ɗauki wani abu aka tafi da shi wanda ake ganin shi zai zama muƙaddimar da buƙatar da aka zo da ita ta samu. An fahimta yi? To shi babin kyauta asali halal ne, duk wanda ya kawo maka kyauta ko ba musulmi ba ne ka karɓa, sai in ka fahimci irin wannan abin kyautar dama muƙaddima ne zuwa ga wani abu, to wannan kuma babin sa daban. Dan akwai wanda imanin su ya fi na annabi.
Imanin da ya fi na annabi shi yasa ba sa karɓar kyauta. Shi kuma mai gidanmu Annabi Muhammad, ana kawo mai kyauta yana karɓa ko bai karɓa? Yana karɓa. To mu mun tsaya nan. In an kawo kyauta mun fahimci ba matsala mu karɓa, mun fahimci da matsala mu ban ma kayanka kana shi kenan. Sannan abu na 10 ko na 9 yana nuna mana bayanu malil hadaya min isti'malil qulubi, bayanin abin da yake sawa wani lokaci kyauta tasirin da take da shi ga zuciya. Yasa malamai ya kamata su tsoron Allah, kar su dinga wa'azi kadai. Yau wasu guraren in an je da'awa maganar baki kadai ba ta yi, sai an motsa an yi wani abu. Yasa ni nake faɗa cewa na rantsi da Allah in ka cire yaƙi ban san wani abu a duniya da yake buƙatar kuɗi kamar da'awa ba, babu. Wanda haka masu cewa bai kamata a gama da kuɗi ba, ba su ma san abin da suke yi ba, wala ba kuma sani ba. A yanzu wayan nan ba kyamarori ake kafawa ba? Eh, da waye in a nan garin ne da waya da datar da ake sawa, za ka je ne ka ce wa inyamuri ai daga masallacin Baba Gusau ne, tunda aikin Allah ne kawai kyamara ce ta tsaya ya baku. A yanzu nan ba ga gidan mai nan ba, in yanzu ana buƙatar mai kawai za ga a ce mai aikin da ya san ana wa'azi aikin Allah ne, lallai dole da dinga ba da man da za a yi karatu a watan Ramadan ne kare zai yi. Kaga tunda ba zai yi ba kenan yana buƙatar wa? Yana buƙatar kuɗi. Ba wanda ya wajaba ya cancanta su samu kuɗi wallahi sama da masu da'awa. Ƙauye za ku je da'awa ka ga wasu abin da suke buƙatar a gina musu a gurin sun yadda za su shiga musulunci bohol suke buƙata. Ko kuma in an tattara ku wani ma kuɗin motar ma da aka bashi ya tafi da da'awar ma da ya tafi kuɗin motar ma da kuɗin guzurin wani ya bashi daga nan. To ina za a gina bohol? Eh? Har yanzu ni na san akwai masu ƙoƙari wajen shiga a yi da'awa. Babban ƙalubalen a je a yi wa mutane da'awa sai sun karɓi musulunci, yadda za a riƙe su bayan sun musulunci shi ke zama mana aiki. Shi ne. Su kuma mutane suna nan in ka ce a kawo kuɗi wani sai ta zage-zage, wani ma sai ce ci da addini kake, wani ma in ya tashi abin da zai aibanta ka da shi wai ka sa account number kana neman gudunmawa. A idan haka ne laifi ne, ashe Allah da ya shela cikin Qur'ani ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, to shi ya fara yin laifin. Har ma ake cewa ha antum haula'i, ga kunan kuɗin nan tud'auna litunfiqu fi sabilillahi, ana kiran ku ku kawo kuɗi za a aikin Allah, amma fa minkum man yabkhal, a cikin ku akwai maruwata. Allah ya ce man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Ka je ka bincika zaka gani harkar ma waɗanda suka musulunta wajen ajiye su da kula da su da riƙe su don a koya musu addini a harkar addini tana daga cikin harkar mafi wahala. Amma kuma to da haka mu ne a haƙƙu kai ɗan iskan gari kai ma kana ganin kai ya kamata ka samu kuɗi, ballantana mu da muka fi sanin kowa inda ya kamata a kashe kuɗi a harkar Allah. Allah ya kawo su don wannan aikin na da shi yasa kaga kullum ina cewa Allah ya bani kuɗi, kuɗin gaske, kana ɗalibi ka zo in koya ma karatu kuma in baka kuɗi. Kai kuɗin ya dama. Mu abu bi Allah ya siya, inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna. Dai za mu yi aiki da kanmu kuma in akwai kuɗin za mu sa kuɗin mu yi aikin addini dan aljanna muke nema. To Allah ya kawo kuɗin. Eh, Allah ya kawo. Ko kuwa? To wannan shine. Sannan abu na 10, anna Allah ta'ala yudafi'u wa yansuru awliya'ahu, Allah yakan yi kariya ya tunkuɗe waliyansa. Sannan shar'antuwan addu'a ga wanda yake ba musulmi ba idan ya zamanto a cikin haka akwai maslaha. Wannan shine kissar abin da ya faru na zuwan sahabbai garin Habasha. To daga nan ne sai Allah ya yi rantsuwa. To gobe insha Allah ma ji tafsirin ayar bayan wannan yana daga cikin asbabu nuzul na ayar da abin da ya faru bayan da suka tafi Habasha, don ka gane cewa ba ƙaramin wahala ba haka kawai addinin nan ka gan shi ya zo nan ba. Yawa. Kuma dama galibi za ka ga ko mutum ne a gidansu baban shi ya tara kuɗi ya sha wahala, bai san yadda aka tara kuɗin ba, wallahi bai sanin ƙimar kuɗin. Wannan yasa kake ganin sai ya zo kawai sai ya ɗibi abokansa Sai dai ɗauki gida can ya siyar, ya saka kuɗin a bayan but su shiga gari, sai kuɗin ya ƙare sannan ya dawo ya sake ɗauka. Saboda me? Saboda ba wahala ya sha ba, bai san to galibi yanayin yadda muke wa musulunci wannan riƙon, saboda yadda musuluncin ya zo ba mu muka sha wahala ba, an musuluncin ya kawo, shi yasa muke riƙon musuluncin haka. Allah subhanahu wata'ala ya mana tawfiqi, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. Allah ka shirye shugabanninmu, Allah ka yi musu albarka, Allah ka yi riko da hannunsu, Allah ka ɗora su akan daidai, Allah ka sa jin ƙai da tausayi da rahama a zukatansu. Abin da ya lalace a ƙasar nan Allah ka gyara shi da su. Allah kada ka sa su zama azaba akan mu dan tsarkin sunayensa. Inda aka fara samun sauƙi akan matsalar tsaro, Allah ka tabbatar mana da sauƙin nan. Inda ake da matsaloli ba a samu sauƙi ba, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙi. Wanda duk zai shiryu a cikin wannan harkar, wanda ke da hannu a gida ko a waje, Allah ka shiryar da shi don al'umma ta zauna lafiya. Wanda ba zai shiri ba, Allah ka shagaltar da shi da wata fitinar da al'umma za ta zauna lafiya don tsarkin sunayensa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.